Littafin Balagaggun Ɗalibai kashi na 30. Haka ya rabu da ita ba don ya so ba, ya ce shi kenan ba damuwa Hajara, ina jiran ki, don Allah, don Allah na Annabi kada ki shanya ni, wallahi gaba ɗaya ina da buƙatan ki, ina so in ji ki a jikina, don Allah kar ki shanya ni ko? Ta ce ba damuwa, in Allah ya yarda yanzun nan zan dawo, ka ji ko Sinoman? Insha Allahu. Ya ce to ai ban gaji da tsotson dokin fulanin naki ba. Ta ce to kaɗan tsotsa kaɗan sai in samu in tafi ko? Bayan ya tsotsi ɗayan, ɗayan na gefen ma ya sa bakinsa a kai, ya ci gaba da faman tsotsa, yana tsotsa. Shi da zai tsotsa ya bar ta, amma da ta ji yana tsotsa ɗayan kuma yana matsewa da hannunsa, ai ji ta yi sha'awanta ya dawo sabo gadagal. Ya dawo sabo sosai yadda ba ta tsammani. Ta ji kawai ai kawai gaba ɗaya kawai tana buƙatar shi kawai. Tana buƙata kawai ta kalle shi a kan ruwan cikinta. Tana buƙata ta kalle shi yana mata gwatso, saboda wannan shine babban damuwanta. Ta yi wani saurayi da ya guje ta. So ɗaya ya taɓa mu'amala da ita amma ta ji daɗin namiji sosai. Tana da buƙatar Sinoman ta gan shi a kan ruwan cikinta. Saboda hakan take da buƙata, amma ina Sinoman ya riƙe ta sosai, kan dukiyan fulaninta yake ta faman tsotsa. Ita kuma damuwanta ya bar ta ta tafi ta kai wannan saƙon ta dawo saboda kada a samu matsala. Shi kuma ya kasa barinta ta tafi. Abubuwan da yake mata ya wuce duk lissafin mai lissafi saboda gaba ɗaya jikinta ya mutu. Ya kashe mata jikinta gaba ɗaya. Sha'awanta ya tashi sosai har ruwa ta fara zubarwa a ƙasanta. Ta fara ƙoƙarin sambe-sambe akan ya sake ta. A sai already Hajara kan ma ta riga ta gama jiƙa fantinta da ruwa yadda baya tsammani. Ta ce Sinoman? Ya ce na'am Hajara. Wallahi na fara jiƙewa fa, don ina ga yanzu haka ma na jiƙa fantina. Don Allah ka bari in je in dawo, wallahi yanzu zan dawo. Na gaya maka ba jimawa zan yi ba. Ya ce to shikenan ba komai, amma kafin ki tafi ina so in sa hannuna a ƙasan naki na ji jiƙewan da fantin naki yayi. Ta ce wallahi ya jiƙe, da gaske nake yi maka, don Allah ka bari in je in dawo. Ya ce na ji na yarda ai, amma so nake in ji jiƙan tukuna kafin ki tafi. Baka yarda ba ne? Ya ce ban yarda ba gaskiya. Ta ce to shikenan. Hannunsa ya zura a cikin zaninta, ya taɓa ya zura sosai, ya ji fantinta already ya jiƙe har da ruwa ma yana wani ɗisa ɗis ɗis ɗis. Ya ce eh gaskiya ne, na yarda kin jiƙe, to shikenan ba damuwa. Yanzu minti nawa zan baki? Ta ce eh ka ɗan bani ɗan mintuna kaɗan saboda ina so in je na ɗan yi wanka ma a toilet saboda in ɗan wanke jikina, ka ga jikina ya ɗan jiƙe kuma jikina ya ɗan mutu. Kada a fahimci abin da yake tafiya a gida. Ya ce ok to shikenan ba damuwa, na baki wannan daman ɗin, za ki iya zuwa ko ki je ki yi abin da ya kamata. Ta ce to Sinoma na gode. Haka ya sake ta ba don ya so ba, ta wuce gida jikinta a sanyaye. Allah ya sa dare ne, babu wanda ya fahimci abin da yake faruwa. Ta yi sallama muryarta da sanyi. Mahaifiyarta ta ce ya dai Hajara, me ya faru? Na ɗan ji jikin su hakan nan so silent. Ta ce wallahi Umma na gaji ne wallahi sosai. Ya ce ok to shikenan, ki je ki wanka mana ki je ki ci abinci. In kin yi wanka za ki je jikin naki ya ɗan sake ai ba kamar lokacin da kika zo yanzu ba. Ta ce wa gaskiya haka ne kan Umma, dama haka nake da buƙatar na yi yanzun nan dama idan na ajiye kayan. Haka ta ajiye kayan, ta bata canjin da ya rage, ta bata kayan gaba ɗaya. Ta faɗa toilet ta je ta sakar ma ruwan kanta shaya. Ta yi wanka sosai, ta wanke jikinta, sannan ta wanke ƙasanta da ya jiƙe. Ta canza kayan da ta saka iya dogon riga kawai sai wani ɗan ƙaramin wando da ta saka. Ta fito daga bangidan ta je ta tsane kanta, ta shafa mai, ta yi kwalliya sosai. Amma iyayen nata ba su gane cewa ta yi kwalliya ba. Ta ce Umma, ta ce na'am Hajara. Wallahi dama ina so zan je gidan su ƙawata ce. Waye kenan a ciki? Kadda in ce mai sunan mamana. Ta ce eh wallahi ina so in je wajenta ne. Akwai wani karatun da aka koya mana ne wanda ban gane ba. Ina so ta ƙara min haske a kai ne. Ta ce to kar ki jima fa, kar ki jima kin ji ko? Saboda kin san mahaifinki zai dawo ba da jimawa ba. Tunda kin ga yanzu an yi sallar magariba, zai dawo ya ci abinci kafin sallar isha.
Eh, insha Allah Umma, wallahi yanzu zan dawo in Allah da baran wuce awa ɗaya ba. Ta ce to shikenan, na dai gaya miki, in kuma ya dawo ya samu ba nan, wallahi ke da shi dan ce ban san inda kika je ba. Kin kuma kin san abin da zai faru. Insha Allah ma Umma, yanzu zan dawo, wallahi ba jima zan yi ba. Ni dai na gaya miki, in kin ji ya rage naki. To Umma, na gode, bari in je. To shikenan, a dawo lafiya ko? Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya, sai kin dawo. Ta ce to Umma, na gode. Fita ta yi da saurinta, ba ta zame ko ina ba sai ta hango Sinoman a can gefe yana zaune a kan mashin nasa, yana ta faman saƙe-saƙe a cikin zuciyarsa. Tana ƙarisawa da wani ƙaton hijabin da ta ce assalamu alaikum. Ya ce amin wa alaikum salam. Wannan hijabi fa? Ta ce Sinoman kenan. Ai wannan hijabin ɗin da ka gan shi nan, wannan hijabin ɗin ai ba saja ne, saboda na ma mahaifiyata ƙarya akan cewa zan je, akan dan je gidan wasu ƙawata ce. Ya ce okay, to yanzu ya ina so mu je mu huta ne. Ta ce eh, to yanzu abin da za a yi ba, mu je gidan ƙawata ɗin mana, mijinta baya nan a gari, dan mijinta soja ne kuma bai cika zama a gari ba, sai ya kai wata 2 wata 3 ma baya nan a gari. Saboda haka mu je gidanta kawai, in ya so ma za mu iya basaja akan miji da mata. Kaga shikenan, muka shiga za mu iya yin duk abin da za mu yi, ba abin da zai faru. Ya ce Allah ko? Ta ce Allah ko, ba wani abu. Ya ce to shikenan. Ɗaukan ta yi a mashin nasa, wato mai suna wane yaro, babu inda ya dire da ita sai gidan ƙawar tata. Yana zuwa ko aka buɗe masa gate, ya shiga da mashin nasa ya je ya ajiye. Suka shiga da sallama a bakinta. Kai ƙawata, ƙawata, kina garin nan? Ta ce wallahi ina nan. To ya su Umma? Lafiya ƙalau, ya jin daɗi? Na san dai ƙawata tun da kalle a gidana na san cewa da biyu ba wai don Allah kika zo ba. Ta ce a'a, don Allah na zo mana. Na zo don Allah, na zo ziyara ne kuma sannan na zo ni ma na yi ziyaran kaina. Ta ce shegiya ƙawata, ai na shirya daman, ba wai kin zo don Allah ba ne. Ta ce ke dai bari kawai. Wannan fa shine angon namu, shine angon namu in Allah ya yarda. Allah ƙawata, Allah kuwa. To shikenan, kun zo gaishe ni ne? Mun zo gaishe ki ne kuma mun zo hutawa ne ƙawata kenan. Ƙawata barin hali dai sai mutuwa. Ta ce ke dai bari kawai. Abubuwa ai sun yi tsamari, abubuwa sun kai intaha. Ta ce ƙawata kenan, ƙawata duniyan Allah. Ta ce ke dai bari kawai. Ƙawata, me ya faru ne? Wallahi mun zo hutawa ne da ni da saurayina kuma abokina. Mun zo hutawa ne a gidanki. Kura ki kore mu ne. Ƙawata, na shiga uku, ni in kore ki? Ai zan kore ki a gidan nan to zan iya koran kaina ma a gidan nan. Ta ce to ƙawata, a bamu ɗakin baƙi. Ɗakin baƙi kuma ƙawata? Haba don Allah. Mijin na ma da baya nan. Ɗazu muka waya da shi fa ya ce min na yi haƙuri, nan da wata ɗaya ko sati 3 zai shigo gari. To kin ga ai ko da sati za ku yi a gidan nan ba abin da zai faru. Sati ƙawata, ai ina komawa iyayena da su harbe ni su ce min a ina in je na maƙale. Ni kin ga abin da ya kawo mu nan bai wuce mu yi awa ɗaya ba na koma abuna, saboda ƙarya ma na yi da ke nace dan zo wajen ki. To shikenan, ba komai ƙawata. Yanzu in kawo muku abinci ne? Ta ce in ka mana abinci. To ƙawata, wannan ƙaton hijabin kan ya kamata a cire shi ai tun da an zo gida. Ta ce ƙawata ke dai bari kawai. Likaf ɗin ta fara cirewa ta yadda shi a gefe akan kujera, sannan ta cire hijabinta ta yadda shi akan kujera. Wow, inna lillahi. Me Sinoman kuwa zai gani? Wani tantsa tantsan dukiyan fulanin ta ya gani sun bayyana a cikin wani ɗan taramama, wato breast rigan mama. Ya kalla sun bayyana sosai yadda baya tsammani. Sannan ya kalla ukunta, wato mazaunanta kenan, su ma sun hallara. Kayan da yake jikinta da shi da babu duka ɗaya. Wani haɗiyan yawu ya yi maƙwat, ta ce kai ƙawata, za ki haukata ɗan mutane. In saurayinmu, ka kalla ƙawantawa ko ina take ta faman ƙara janka ko? Na san yanzu gaba ɗaya sha'awanka ya tashi sosai. Ya ce ke dai ki bari kawai. Ai ba a cewa komai, ba ki kalla ba ne ma na kasa yin magana. Ita kuma ƙawan tata, wato mai sunan maman nata kenan.
Abin da yake jikinta riga ne, dogon riga da kuma ɗan kwalinta ta ɗaura a kanta. In mutum da ya ganta sha'awansa bai tashi sosai ba, amma dai zai ji wani kala saboda ita ma mace ce har mace, ga diri, ga kyau, ga sura, ga haske, ga iya magana. Ta ce, "Haba, ko ke ma ƙawata, ƙawata, to yanzu ko ke fa, yanzu ne saurayin namu ai." A'a, gyara maganarki, saurayina ne. To na ji saurayinki. Ke kama kina da miji ba, an ɗora miki igiya uku. Ta ce, "Oh ƙawata, Dandi kenan ƙawata, ni za a kware baya." Ta ce, "Ba haka ba ne, ai na gane kina faman wuce gona da iri ne. To shi kenan ƙawata, na ji saurayin naki. To ƙawata, yanzu bari in kawo muku ɗan abun taɓawa ko? Amma kafin nan ya kamata a ce kun je kun yi wanka ko?" A'a, ba wani wankan da za mu yi, a haka muke, mu mun riga mun yi wankan mu. Kafin na bar gida sai da na yi wanka. Shi ma ya ce, "Ƙwarai kuwa, na riga na yi wanka na, ba wani abun da ya rage min yanzu. Illa kawai na ji ni ina manne da jikin sweetie na, wato Hajara na." Oh oh, haba saurayin namu, ko kunya idona baka ji? Ya ce, "Kunya kuma, da kunyan ki kuma zan ji. Bayan ke ma kanki kin san abin da zai faru. Ai ba maganan kunya ai. Bari in baku waje ko? Dama ina ganin wani series film mai suna Labarina. Bari in je in ƙarasa shi ko kafin nan kuma kun gama. Don ina ga ban wuce minti 15 da farawa ba kawai na kalle ku. Bari in je in ƙarasa kallo na ko?" Ta ce, "To shikenan, ba damuwa." Tana tafiya zuwa ɗakinta don ƙarasa kallonta, amma a hakan Cinnamon yake ƙarewa bayanta kallo. Masha Allah, bayanta gaskiya yayi sosai matuƙa yadda ya kamata. Haka ta shige abunta, wani yawu ya haɗiye maƙwat. Hajara ta ce, "Ya dai Cinnamon, kamar kana ganin ƙawata?" Ya ce, "Haba ke kuwa, kina gabana, ta ya zan fara kallon wata kuma daban? Haba don Allah, ke kin san ke nake so, ke kin san gwagwarmayar da na sha kafin na samo ki. Ta ya za a yi kuma in je in fara ganin wata kuma in bar ki? Ke ma kin san hakan ai ba zai yiwu ba saboda ke tawa ce, ni ni kaɗai. Ke mallaki na ne kuma ni ma mallakin ki ne. Ta ya za a yi in je na kama ganin wata kuma a gefe? Haba ke kuwa Hajara na." Ta ce, "To na gode da wannan irin matsayi da ka bani." Ya ce, "Ai ke kin wuce nan ma." Kamo ta yayi ya manna ta a jikinsa sosai, ya mannu da ita. A haka ya ɗan ɗaga ta a hankali hankali, babu inda ya dire ta sai kan kujera mai three-seater. A nan ya je ya dire ta, tana zaune shi ma yana zaune, amma rabin jikinsa yana kan jikinsa ne saboda ya mannu da ita sosai, ya manna ta, yana jin bugun numfashinta. Ita ma kuma tana jin bugun numfashinsa. A haka suke ta faman soyayyarsu cikin so da ƙaunar juna. Kowanne yana wasa da jikin ɗan uwansa. Shi yana wasa da dukiyan fulaninta, yana lallatsa su, suna wani tasowa suna kwantawa. Haka yake wasa da ilahirin dukiyan fulanin da yake ƙirjinta. Sannan ita ma kuma tana ta wasa da gemunsa da sajensa. Daga bisani har ta kai hannunta wannan faffaɗan ƙirjin nasa tana shafawa a hankali. Wani limshe ido yake sosai saboda yana jin yadda take wasa da ilahirin jikinsa. Gaskiya babu laifi, babu laifi. Cinnamon shi ma ya iya romantic sosai. Son kowa ƙin wanda ya rasa. Abubuwa yake mata kala kala, ya kama nan ya tsotsi nan, ya lashi nan, ya tsotsi nan. Daga bisani hannunta ne yana yawo, kawai ya shafi kan sandan girmansa. Wani buɗe baki ta da idanuwa ta ce, "Na shiga uku, wannan me?" Ya ce, Wannan ai shine Cinnamon ɗin. Ai in kina ji ana Cinnamon, to wannan shine Cinnamon ɗin ai." Ta ce, "Cinnamon ɗin shine wannan? Shine wannan?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa shine. Ai wannan shine gadara na saboda da wannan nake ba da mamaki, da wannan nake yin abubuwan da ya kamata." Ta ce, "To na gan shi?" Sai dai ki sa hannunki ki taɓa shi. Lokacin ganin shi kuma in yayi, kiya gani ai da kanki. Ta ce, "To ba matsala." Hannunta ta zura a cikin wandonsa ta ci gaba da faman kama sandan girmansa tana wani shashafawa, shi kuma daɗi yake ji. Ya wani abin da yake ta faman faɗa kenan, ita kuma tana ta faman mummulka hannunta, tana mummulkawa, Ta zo kan kaciyarsa tana mulka kan kaciyarsa, tana shafawa, tana wani shishiɗewa, sai wani ƙara banƙaro masa ƙirji take yi. Haka take faman ƙara shafa masa sandan girmansa da hannunta. Shi kuma Senior Man daɗi ya kashe sa, daɗi ya karsa, ba abin da yake ji illa daɗi. Ah, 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 daɗi sosai, daɗi maishi. Yana jin abubuwa tana masa mabambanta wanda shi kansa ya rasa ta ina zai fara jin daɗin nan. Daɗi ne gaba ɗaya ta buwaye shi, daɗi ta buwaye sosai yadda baya tsammani. Ai sambatu ko ya fara yi. Ah, ah, ai gaba ɗaya zaman ne ya gagara, ya danne ta kawai akan wannan kujera mai ukun ɗin, ya danne ta gaba ɗaya. Kuma already ya riga ya cire mata kayan jikinta, ita ma kuma ta cire masa kayan jikinta gaba ɗaya, sun zubar da shi a tsakar ɗaki. Ya danne ta kawai gaba ɗaya jikinsa, ya danne ta kawai. Ƙirjinsa na gogan ƙirjinta, ya matse mata dukiyan fulaninta a tsakanin ƙirjinsa. Kawai daɗi yake ji gaba ɗaya. Sannan sandan girmansa kuma bai zura mata a ƙasanta ba, amma dai gaba ɗaya jikinsa yana kan nata. Tana jin gaba ɗaya jikinta ya wani mutuwa, jikinta ya wani kala, saboda tana ta tuno yadda tsohon saurayinta ya yi mata abubuwa ne wanda ita kanta ba ta yi tsammanin cewa akwai wani ɗa namijin da zai ƙara yi mata shi ba. Kawai ji ta yi abubuwa mabambanta suna ta faman faruwa a jikinta. Daɗi kawai take ji yana ta faman shiganta. Ah, ah, Senior Man, ah, ah, bakinta ya haɗu da nashi, yana ta faman tsotsa, tsotsan bakinta yake sosai iya yadda yake da buƙata, saboda gaba ɗaya kowannensu gaba ɗaya daɗi ya kama su, daɗi ya riƙe su sosai matuƙa. Haka yake faman ƙara sarrafa ta yadda yake da buƙata. Daga bisani sannan girmansa ya ɗan ɗago sa, ya zaro ta, ya ɗago ta, ya zauna da gindinsa. Ita ma kuwa ta zauna, ya zura mata shi a bakinta, ya cika mata baki da sandan girmansa kawai don tun tana magana har ta dawo magana. Haka take magana saboda gaba ɗaya bakinta ya cika da sandan girmansa damdam ya cika. Ƙara tsotsa take sosai yadda ya kamata, ta tsotsa sosai maishi. Daga bisani ya fara ƙoƙarin zare mata, haba ta ƙara jawo ta ce, "Ban gaji da tsotsa ba, ina son tsotsa." Tana cikin tsotsa kawai ta ji mani na zuwa. Ai kuwa ƙara kawai ta yi sosai, ta kamo shi, ta kama tsotson mani ɗin tana tsotsa, sannan girman kuma yana bakinta tana faman tsotsa. Ta tsotsa sannan ya masa sosai, ta tsotsa, sannan kuma ta sha ruwan mani ɗin sosai a bakinta. Haka take ta faman tsotsa sosai yadda take da buƙata. Wannan kenan. Gefen shugaba kuwa da shi da sista, wato ƙanwar matansa kenan, ba ƙaramin ƙara romantic ɗinta yake yi ba, sannan ba ƙaramin ƙara zura mata sandan girma yake a ƙasanta ba. Ta buɗe baki kawai tana ta "Ah, ah, shugaba, ah, shugaba, ah." Allah sarki, duka duka ni ma naku Ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai sosai. Tsakanin shugaba da kuma da ƙanwar matarsa wato sista, da kuma senior man tsakaninsa da Hajara da kuma matan soja, ko shugaba zai haƙe mata saboda tana tafiya yana ganin ɗuwawuwanta, ko kuwa iyakacin zalamansa dai ƙare ne akan budurwansa Hajara. Allahu a'lamu. Mu je zuwa dai kai tsaye gaba ɗaya domin mu ji ya za ta kasance cakwakwara kwakwa. Duka fanni naku wannan mara jin maganan nan, na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa na buɗe group na WhatsApp, ga mai buƙatar shiga sai ya min magana ta WhatsApp number na, ko ya kira ni, ko ya mini vocal, wato voice kenan, vocal nan ba Hausan 'yan Libya kenan, Niger da waye da sauransu.
Shine ni ma na kama nake faɗa. Saboda ni ma yanzu na zama irin su. Ni ma yanzu ko ina cewa vocal ne, ko in ce vocal, ko in ce voice, duk wanda in ce yayi, saboda an riga yanzu an zama ɗaya. Niger, Libya, Kamaru, Cote d'Ivoire, Algeria da sauransu gaba ɗaya an riga an zama ɗaya kawai. An zama 'yan uwan juna, an zama uwa ɗaya uba ɗaya. Ina son ku sosai matuƙa, ina son ku sosai. One love, I love you, I love you sosai. Ina son ku gaba ɗayan ku, kowa da kowa ina son ku. Ni wannan mara jin maganan nan, na gode sosai.